بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muke karatu na mako-mako wanda muke a cikin littafin Masailul Jahiliya na babban malami Muhammad bin Abdul Wahab, Allah ya masa rahma. Kafin nan muna so mu miƙa saƙo zuwa ga Sheikh Balalau, shugaban ƙungiyar Izala reshen Kaduna, akan wani kilif na bidiyo da muka ga yana ta yawo wanda yake faɗi cewa za a yi Quran Festival, cewa za a tara mahaddatan Kur'ani da musulmai da mushrikai duka za a haɗu a Abuja, mutane wajen kimani 30,000, domin bambance-bambancen da ke tsakaninmu, in ji shi, wai a Kur'ani ne mun haɗu, saboda haka ya kamata a zo a haɗu a yi ibada tare. To tsakani da Allah, babu wata fitina da za a shigo da shi a cikin wannan addinin Musulunci, musamman a wannan zamani da jahilci da shirka da kafirci ya baibaye al'umma irin wannan bala'i da masifa. Mun san sun riga sun shirinsu, to amma za mu ƙara tunatar da su hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yake cewa, hadisin Jarir bin Abdullah wanda Imam Turmizi ya fito da shi, hadisi na 2675. Manzon Allah yake cewa: man sanna sunnata khairin, duk wanda ya sunnanta wata sunna ta alkhairi, fattubi'a alaiha, wasu su suka bi wannan sunna da ya sunnanta, falahu ajruhu, yana da ladan waɗanda suka yi aiki da wa'annan sunna, wa mithlu ujuri man ittaba'ahu ghayra manqusin min ujurihim shay'a, kuma za a bashi lada, cikakken lada wanda suka yi aiki da wannan sunnan ba tare da an rage masa komai daga cikin ladan ba. Manzo Allah ya ce wa man sanna sunnata sharrin, wanda ya sunnanta wata sunna ta sharri, irin wannan sunna da ake so a sunnanta. Ƙungiyar Izala kun sha cewa izalatul bid'a wa iqamatus sunna, amma kuma sai muka gare shi ya juya ga mujiya. Yau kuma kuna mai izalatul sunna wa iqamatul bid'a. Yanzu kuna rusa sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna kafa bid'o'i a cikin al'umma. Bid'a da kuka kawo, kun kawo bid'o'i da yawa. Ita kanta yanzu ƙungiyar Izala, ƙungiya a musulunci bid'a ce. In an taɓa ku sai ku ce a nuna inda Allah ce ka ai ƙungiya. Ha, kun dawo ɗan ɗarika kenan. Ko ke da mun ku da su ɗaya ne, tun ga yanzu mun sha faɗa a bayan mutane ba su yadda ba, amma yanzu gashi kun ce za ku haɗu daman ku yi ibada, ku yi ibada tare. To kuka kawo wata bid'a, shine ta free hutuba. Wai mutum kafin limami ya zo a masallaci sai ga wani ya tashi yana wa'azi. Yanzu wannan bidi'an bata isa ba, ko kawo bid'a na musabaka shi ma bai isa ba, ko kawo bid'a na sauka na Alkur'ani duk bai isa ba. Yanzu a kawo wanda kowanne sharri da masifa, shine mushriki da musulmi su haɗu su ibada a lokaci ɗaya. Alhalin duk wani ɗalibin ilimi ya san inda salaf magabata, irin Sharhu Sunna na Barbahari da Al'i'tisam na Imamu Shatibi, inda su aka kawo manganin malamai, maganganun magabata, ko sauraron karatun ɗan bidi'a ba a yi. Ɗan bidi'a ko sake masa fuska ba a yi. Ɗan bidi'a duk abin da ya yi ba a yabansa. Har suke cewa duk wanda ya yaba ɗan bidi'a to ya taimaka wajen rusa addini ne.
To yau mun kai wa zamani wai da ɗan bidi'a za a zo a karanta Alkur'ani tare. Na rantse da Allah, wannan rusa sunna ne, kuma rusa addinin musulunci ne. Kuma ni har yanzu abin ya ban mamaki. To me amfanin karantawa da wancan ɗaliban naku suke a masallatai, musamman wa'yancan 'yan Kano da kullum suke ɗauko littafan Tijjani suna faɗan shirkoki da me bidi'a da ke ciki? To ya za ku da su? Dan lokacin da suka zo wajen karatu suna ta faɗan shirkan ɗarika da bidi'an ɗarika, sai kuma kuka gan ku suka gan ku can da 'yan ɗarikun, ko kuma har da su aka tare 'yan ɗarikun a cikin Abuja aka yi ibada, to kaga an kashe da'awa kenan. To zai yi mu je da kai mu kanta Qur'ani, ka yaba min in yaba maka, mu rungumi juna, mu so juna, kuma in dawo makaranta ko in dawo masallaci in ce zan karatu, in ce abin da kake kafirci ne, abin da kake shirka ne? Kaga hankali ba zai ɗauka ba. Magabata ba sa haɗa hanya da ɗan bidiya, ba sa haɗa hanya da ɗan bidiya. Amma a ce za a haɗa ɗan ɗarika da ɗan shi'a da ɗan ƙalaƙato da ɗan Ƙadiriya da ɗan izala, duk wai a haɗu a addini ɗaya, kaga an zama ɗaya kenan, ba bambanci, ba bambanci. Kuma wannan wata sharri ne da yake fuskantar duniya gabaki ɗaya. Shine yanzu duniya za a zo wani lokaci ne a duniyan nan da wallahi mai karatu bai isa ya ce bid'a da shirka a wajen karatu ba. Kuma wannan zai baka alama abin da ke faruwa. Wasu da suka kai wani malami a Kano, wai aka kai shi ƙara cewa wai ya kafurta wasu ko ya mushirkar da wasu, har wai alƙalin ya ce wai ya saurari ƙarar. Ya za a ce wai na ce maka kafiri mushriki ya kai ni wajen alƙali? To me ruwan alƙali? Me ya shafe shi? In na ce maka kafiri, kai maka ce min kafiri mana. In na ce maka mushriki, ka ce min mushriki mana. In na ce maka dan bidiya, ka ce min dan bidiya mana. Inda gaske ne, ba shikenan ba? To yanzu abin da ake so a kawo mana sharrin da bala'i kenan. Kuma waɗannan malamai su suka fa buɗe mata ƙofa. Wallahi za a kai sai jarumin gaske zai iya wa'azi akan shirka da bidi'a. Dama an daɗe can duniya sun gaji. Duniya an daɗe ana cewa abin da yake raba kan al'umma shine cewa bid'a, shirka, a daina faɗa, kan al'umma ya haɗu. To sai mu ce a ɗauke Qur'anin a kawo mana wani littafin, a ɗauke sunnonin manzon Allah a kawo mana wasu sunnonin. Amma dai inda wannan Qur'anin da wannan sunnan shi za a karanta, babu ranan da za mu zo karatu ba mu ce bid'a da shirka ba. Babu. Ba da za mu karatu mu san mushriki ba mu kira shi mushriki ba, mu san kafiri ba za mu kira shi kafiri ba. To kuma wanda zai bayarwa hatta arna da ake kiransu arna, sai an zo a ƙasar nan an janye wannan kalma. Ina ustazan suke? Kowane ustazin za ku an sa shi a jun ɗan siyasa, ɗan demokradiyya. Ba ustazin ya gudu ce yana neman duniya ne a gabansa. To wa zai kare addini? Da duk lokacin da aka ce babu bid'a, babu shirka, ba a faɗan wannan, an kashe addinin musulunci. To an ɗauko babban hanya na farko shine wannan abu da za a yi. Gashi ita cewa Quran festival da yin ɗin shi ma bid'a ce, ba dalili kitabu wa sunna. Gashi kuma babban abin da ya fi bid'a, ya ma fi wannan hatsari, shine mai caɗuwa da ƴan ɗariku mushrikai da sauransu, caɗuwa da su. Kuma dole ko kai ko ka so, lokacin da kuka je Abuja nan, in ɗan bidi'a ya karatun Qur'ani za a mai kabbara, za a yaba masa. To da yaya mutanen Najeriya, ta ya talakawa, ta ya gama gari su yin bace tsakanin musulmi da kafiri? In ya zama haɗin bidi'a, ɗan ɗarika da ɗan shi'a da ɗan ƙalaƙato, a ce su ma musulmi ne, ana haɗuwa ana ibada da su. To wallahi wannan sharri ne da zaka mutu ka bari. Wallahi shi yasa muke jan kunninka, zaka bar wata sharri ce ka mutu ka barta, kuma ta zama ka masifa a ran tashin kiyama. Dan kana so ka warware alwala wal bara a musulunci, kana so ka nuna cewa kawai duk wanda ya ce yana karanta Qur'ani shi ma ya bi Qur'ani, shi ma musulmi ne, alhalin ba haka ba ne. Shi yasa manzo Allah yake cewa man sanna sunnata sharrin, duk wanda ya sunnanta wata sunna ta sharri, fattubi'a alaiha, kuma mutane aka bi shi akan wannan sharri da ya hada, kana alaihi wizruhu wa mithlu auzari man ittaba'ahu ghayra manqusin min auzarihim shay'a. Wallahi tallahi suna da mai sakamako 100%, ba za a rage komai ba. Wallahi yau in Balalau ya mutu ya kai shekara 1000 a cikin kabari, duk shekaran da aka yi Quran festival, duk shekaran da aka haɗa ɗan bid'a mushriki da Ahlus sunna aka yi ibada, na rantse da Allah in ta kai kafirci sai ta biga kabari, in ta tsaya akan haramci ne sai ta fika kabari.
To dan Allah, me zafi? Me zafi dan Allah? Har a zo a haɗa Ahlus sunna, a haɗa Ahlus sunna da ɗan bid'a, a ce a zo a ibada waje ɗaya. A wani littafin aka ga wannan? A wani ayoyin Kur'anin aka ga wannan? A wani hadisan? To da aka wannan bala'i da masifa ta kunno kai, Allah ya kiyaye. Amma na san sun riga sun shirya sai sun yi, amma mu dai na me sako ne muke aikawa. Shi ma ya ji tsoron Allah kuma ya tuna wannan bala'i da masifa da ya ɗauko wa kansa. Shi sa tun yanzu in yana da dama ya janye, ya tuba ga Allah, ya bar wannan magana. Amma Allah in ba haka ba, hatta ƙungiyanka ita ka rusa. Wallahi ba inda za a ce a zo a haɗa mai wuta da ruwa waje ɗaya, ba zai yi ba, dole sai dai ɗaya ya zauna. Ba inda za a yi shirka da tauhidi su haɗu, ba inda za a yi bid'a da sunna su haɗu fa. Ko ka zama mushriki, ko ka zama muwahhidi, ko ka zama ɗan bid'a, ko ka zama mai Ahlus sunna, amma babu haɗuwa. Wannan cin amanan addini ne, kuma rusa da'awan da kuke yi ne. Kun riga kun rusa da'awanku. Yanzu babu wani malamin ku da zai kima a duniya ya fito yana sukan ɗarika ko yana sukan shiƙa ko yana sukan ƙalaƙato, ba wani girma da zai yi, ba wanda zai ji abin da yake faɗa. Me yasa? Saboda zai gama sukansa a masallaci, su je Abuja su haɗu, su yi sallah tare, su ci abinci tare, su kwana tare. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yanzu wannan bala'i ake so a kunna kai? Duniya ta haɗu ana so a kawo sabon addini a duniya. To amma kuma sai a ce ku malaman da kuke kirarin kanku cewa ku Ahlus sunna ne, kuma a ce ku za a ba wannan kwangilan, ta ku za a fara wannan aikin? To Allah ya kiyaye. Wallahi duk wanda ya mai kyau yawa kansa, wanda ya muna ma kansa yawa. Saboda haka wannan shi takaitaccen saƙon zuwa ga Sheikh Balalau, shugaban ƙungiyar Izala. Ku ji tsoron Allah, ku janye wannan abu. Wallahi in kun janye kanku kuka yi wa, amma ba ku janye wala kanku kuka yi wa, ba mu kai ma ba. Mu dai kawai mun sauke nauyin mu ne, za mu iya faɗa kuma mun faɗa. Saboda haka sai abu na gaba, za mu ci gaba da karatunmu wanda muke a cikin masailul jahiliya, wanda wannan littafi Muhammad bin Abdul Wahhab ya ɗaura shi ne akan wata usul, akan wata asul a cikin usuluddin, shine mukhalafatul mushrikina. Shi musulmi ba a taɓa samun ranan da zai zauna waje ɗaya da mushrikai ya yi addini. Idan musulmi ya zo waje ya samu mushrikai suna addini, addininsa yake yi, baya bin addininsu. Shi yasa wannan ya zama kamar muƙaddima na shiga tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu a shiga shirka a gyara, babu a shiga barna a gyara, babu shi. Shi yasa ga jin sunan littafin ma ka san babu. Babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya haɗu da waye Larabawa, danginsa da sauran suna shirka, suna duk wani sabon Allah. Manzon Allah bai ce yanzu ban da ƙarfi bari in shige su sai mu gyara ba. Manzon Allah bai ba. Saba musu yayi, ya ce lakum dinukum waliyad din. Ku je ku yi addinin ku ne addini, amma ba ni ba addinin ku. Wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa karatun namu ga sa masa take demokradiyya ko jahiliya. Demokradiyya ko jahiliya. Sai da Allah ke cewa afa hukumal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu minallahi hukma liqaumin yuqinun. Allah ke cewa yanzu mutane hukuncin jahiliya suke so. Duk wata hukunci wanda ba hukuncin addini ba sunan shi me? Hukuncin jahiliya. Mulkin soja ne, demokradiya ne, technocracy ne, monarchy ne, duk wani tsarin wani mulki da za a yi in dai ba shari'ar musulunci ba sunansa me? Jahiliya. Wani zai ce me yasa to kullum muke sa demokradiya? A ita ake, ita ta tsaya mana a zuciya, ita ta tsaya mana a gaba, ita ce ake a ƙasar mu. Da mulkin soja ake a ƙasar nan za mu ce demokradiya, mulkin soja za mu ce. Dan wani yana ganin wata yalla saboda demokradiya ne an ce akwai yanci shi sa muke magana. A'a, wala ko mulkin soja ne in dai za su yi ɗauko wata doka saba wa Alkur'ani, na rantse da Allah sai mun yi wa'azi akai. Kuma wallahi sai mun yaƙe ta sosai kamar da muke yaƙen sauran shigokin wallahi. Ai ni nake ba ma soja ba, na rantse da Allah in za a yi gwamnatin aljanu, in dai mu suke mulka su zo ba sa mulkan mu da Qur'ani da sunna, na rantse da Allah sai inda ƙarfin mu ya kare. Na aljanu kaf kenan. Kaga aljanu ya ba maganin shi ko? Saboda.
Kaka sha wai ko wai dan demokradiyya ne, a da za a dawo mulukiya, gwamnatin sarakuna da ake yi, na rantse da Allah haka za mu ci da wannan wa'azin sai an daina shirka. Ba ruwanmu da wani wa yake yi demokradiyya ce, soja ce, ba abin da ya shafi mu da wannan, ba abin da ya damu da wannan. Saboda haka shirka, inda ake wa'azi a daina zuwa wajen boka, inda ake wa'azi a daina me, a daina sihiri, a daina ɗarika, a daina shi'a, haka za mu ci gaba da wa'azi a daina demokradiyya, saboda kafirci ce. Kuma alhamdulillah kowa ya yarda cewa kafirci ce, shirka ce. To dan Allah, in dai ba kwakwalwanka ya samu taɓuwa ba, ka ce abu kafirci shirka da bakinka kuma ka je ka aikata? In dai ba soko ba. Har yanzu ɗan ɗarika bai da shirka yake yi ba, har yanzu ɗan shi'a bai da shirka yake yi ba, har yanzu ɗan ƙalaƙato bai da shirka yake yi ba. Amma kai da kake kiran ga Ahlus sunna sai ka ce eh mun ji demokradiya kafirci ce, amma me? Amma me? Amma me? Ka yin maulidi, me yasa ka yi maulidi? Mun mare ka, mun taɓe ka, sai ka ce me? Manzon Allah bai yi ba, bid'a ce. Sahabbai ba su yi ba, bid'a ce. To manzon Allah ya demokradiya ne? Sahabbai sun demokradiya ne? Kuma in ka tambaye shi idan manzon Allah ya zo zai demokradiyyar nan, sai ce ka ci mutuncin manzon Allah, sai da ya san manzon Allah ba zai shiga wannan kazantan ba. In ka tambaye sahabbai suka zo za su yi, zai ce maka sai da ya san sahabbai ba su shiga wannan kazantan ba. To kai ya aka ka shiga wannan kazantan? Kuma sai da kai ikrari ma fa ka ce shirka ce, kuma ka je kai, kuma kai a kira ka mushriki. A mu duk wanda ya shirka sunan shi mushriki. Haka kamar wanda ya zina sunan shi me? Mazinaci. Wanda ya sata sunan shi me? Barawo. Shirkan ga baki ɗaya an sauko da Qur'ani fa, manzo Allah ya zo ga baki ɗaya ba, duk yaƙin da aka yi a duniyar manzon Allah fa an yi ne sai da me? Shirka fa. Amma ga mutum ya zauna ya ce wai ya da shirka ce, amma zai je yi. A ba a wannan ai sai dai idan kwakwalwar mutum ya samu tabuwa. Saboda haka malam ya kawo wannan ka'ida na cewa ita musulunci sabawa yake. Shi addinin musulunci addinin tawaye ne, addinin tawaye ne. Shi addinin musulunci ko a yi shi ne ko a bari, amma ba a taɓa nan a taɓa nan, ba a iba nan a iba nan. Dole a yi ne gabaki ɗaya kawai, a yi ne dole gabaki ɗaya. Ita addini dole sai an yi ta gabaki ɗaya ne. To shi sa muka karanta ayoyi da yawa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna inda Allah subhanahu wataala yake gargaɗin manzon Allah cewa kadda ka bi son zuciyan waɗanda ba su sani ba, kadda ka bi wata shari'a ba shari'an Allah ba. Manzon Allah fa ake gaya ma haka, kuma ana gaya manzon Allah ne fa saboda a yi da ni da kai da shi fa. Mun tsaya faɗin Allah maɗaukacin sarki da Allah ke cewa kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwala wa aulada. Allah ke cewa al'ummomin da suka zo a baya fa, a bayanku, Allah ya ce sun fi ku ƙarfi kuma sun fi ku yawan dukiya da 'ya'ya. Al'ummomin baya da aka yi sun fi mu ci gaba, sun fi mu ƙarfi, sun fi mu gidaje, sun fi mu komai. Duk wani ci gaba da kake gani wallahi ana da shi yau, na jiya ya fi. Allah ya ce fastamta'u bi khalaqihim, amma sai suka more duniyarsu, suka ci gaba da shirka, suka ƙi bautawa Allah, suka ƙi bin Allah, suka bi duniya, suka ji daɗi. Sai Allah ya ce fastamta'tum bi khalaqikum, to kuma da kuka yi bin addini ku yi abin da suka yi, kamar stamta alladhina min qablikum, kamar yadda 'yan baya suka wuce suka ƙi bin Allah suka ji daɗin su, Allah ya tsoma su a wuta. To kuma haka yau idan kuka bi son duniya, kuka bi rayuwar duniya, kuka yin addinin, to kuma haka Allah subhanahu wataala zai tsoma ku a wuta. Allah ya ce wa khuddum kalladhi khadu, suka rusa suka shiga cikin duniya kawai ba abin da ya shafe su. Yau ba har da muke ciki ba kenan. Duk wanda yake cewa a zo a yi shirkan demokradiyyar nan menene? Dala ce fa, kuɗi ake ba shi. Za a gina masa me? Makaranta ne fa. Za a gina masa me? Masallaci. Za a kai shi Maka, za a kai shi umara, hajji da umara fa. Duk fa da wannan dalilin rayuwar duniyar ne fa yasa ake cewa wai a zo a yi wa Allah shirka. A zo a yi wa shirka Allah shirka.
Shirkan da Allah ya saukar da Qur'ani saboda kar a yi, kai ka ce a zo a yi wa Allah shirka. Me yasa? Saboda yadda demokradiya su ɗauko kuɗi su baka. Kai kuma ka gwammace ka ji daɗin duniya, ka ci kaji, ka hau mota, ka sa shadda, ka sa malum malum. Ka gwammace ka ji daɗin haka, Allah ya ce je ka yi. Wasu ma a baya sun yi sun wuce. Shi yasa duk malinta, duk komai kake ji an wuce a baya. Kai ma na rantse da Allah sai ka wuce. Wallahi ba za ka tsaya ba. Allah ya ce ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Irin wannan masu fifita rayuwar duniya akan lahira, Allah ya ce an rusa addinin su gabaki, an rusa ayyukan su gabaki ɗaya. Duk wanda ya je sai da duniya yayi wa Allah kafirci da shirka, Allah subhanahu wataala yana rusa ayyukansa gabaki ɗaya. Wa ula'ika humul khasirun. Allah ya ce wannan su ne asararru ƴan wutan jahannama. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa rahimahullahu ta'ala, thumma qawluhu fastamta'tum wa khudtum khabarun an wuqu'i dhalika fil madi. Da Allah yake cewa kuma ku yi ku ji daɗin duniya kamar da ƴan baya suka ji. Ibn Taymiyyah yake cewa labarin abin da ya faru ne a can baya, wa huwa dhammun liman yaf'aluhu ila yawmil qiyama, kuma suka ne ga wanda zai aiki irin nasu har tashin kiyama. Ashe duk abin da kafiran baya suka yi, idan kai irinsa me zai faru? Inda suka tafi nan zaka tafi. Inda akuyan gaba ta sha ruwa ta me ta nan baya za ta sha ruwa. Haka Allah yake, Allah ba azzalimi ba ne. Fir'auna yayi wa Allah girman kai ya kafirci, da ya mutu sai tafi me wuta. Kai ma an kai wa Allah girman kai ya kafirci, kai ma wuta za ka yi. Wayancan Allah da ya ba mu, Allah labarin da ya ba mu, sun more rayuwar duniya, sun ba ruwansu da addini, sun yi shirka, sun tafi wuta. Kai ma da ka bi demokradiya dan kuɗi dan ka more, shi yasa kake ganin gwara a yi saboda ka more, to kai ma fa wutan za ka tafi da za su tafi. Allah ba azzalimi ba ne. Shi yasa duk me kake jin kanka, akwai irin ka wanda ya wuce a baya. In kana jin walittaka ne, kana jin me, kana jin ilimi da tsoron Allah, sahabban manzon Allah sun wuce. Mun sha faɗa, shekara nawa ya rage maka? Sai ga mutum ne malami ne tsoho fa duk ya tsufa furfura, amma sai ga ya fito yana umartar mutane su yi shirka. Shekara nawa ya rage maka a duniya? In ka wuce fa kai 20 ko kai 10, ka wuce, an manta batunka, saboda shirka ka koyar, an manta batunka. Wani bala'i ne mutane su jawo kansu. Yanzu kun yadda me? Kun yadda da rayuwar duniya? Kun yadda da rayuwar duniya? Ibn Taymiyyah yake cewa wannan suka ne duk wanda zai aiki iri na kafirai har tashin kiyama. Kasairi ma akhbara Allah bihi anil kuffar wal munafiqina inda mab'ath Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kamar sauran zunubai da shirkoki wanda Allah ya ba labari kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk irin abin da ka irin nasu, sakamakon kuɗi ne. Allah ba azzalimi ba ne. Allah mala ya ce fa innahu dhammun liman haluhu ka halihim ila yawmil qiyamah. Kaga wannan me suka ne ga wanda halin shi ya kama da me, da halin wa'ancan har ranar tashin kiyama. Ba ranan da zai canja. Haka sunan Allah ta ce. Ba inda za a yi Fir'auna ya shirka ya tafi wuta, kai kuma ka yi shirka kuma ka tafi aljanna. Kwakwalwanka yana ina? Kwakwalwanka yana ina? Haka sunan Allah take. Haka in ka zo mutumin kirki irin sahabbai, haka ma ka tafi me makoma irin sahabbai. Wai rayuwar duniyan kwana nawa ne? Kuma shi ɗan Najeriya ga mun wanda daɗi yake ji. Ka gaya mana wace uwar demokradiyya take baka? Me take baka? Ba abin da take baka. Ba wuta, ba ruwa, ba asibiti, ba makaranta, ba titi, ba komai. Kana cikin wahala kullum, ka ibin Allah. Kuma an ja kai kabari kana cikin masifa da bala'i. Wani irin tunani mutane suke yi? Wani irin tunani mutane suke? Sai malai ci da kawo hadisai. Hadisi na gaba ya ce ƙaunu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abghadun nasi ila Allah thalathatun. Mutanen da Allah ya fi ƙi a duniya, mutanen da Allah ya fi fushi da su a duniya da lahira, mutane uku ne. Mulhidun fil haram, wanda ya tsumu tsumu a cikin haramu, baya tuba, kullum kawai Zai ta abin da yake yi ne. Sai manzo Allah ya ce wa mubtagin fil Islami sunnatan jahiliyatan, sai kuma wanda yake neman mai sunnoni ayyukan jahiliya, yana musulmi fa yau, amma shi me yake burge shi? Abin da jahiliya take, demokradiyya ce take burge shi, saban Allah ne yake burge shi. To wannan mutum yana cikin mutanen da Allah subhanahu wataala ya fi ki a duniya. Dan Allah, kai yanzu sai ka shiga cikin mutanen da manzan da Allah ya fi ki a duniya. Allah nan fa shi yake da wuta, shi ke da aljanna. Duniyar ma fa kake nema, shi yake bayarwa. Kuma sai ka je lahira kana cikin mutanen da Allah ya fi fushi da su. Dan Allah, ina hankalinka? Nawa za a baka a demokradiyya? Me za ka samu? Me za a baka da za ka je shi kabari? Ba abin da za a baka da za ka je shi kabari. Yanzu kai ya kake tunani ka tashi a gaban Allah subhanahu wata'ala da me? Da fushin Allah a kanka. Da Allah, in kana da hankali, ko babanka aka ce na fushi da kai, zaka shiga gidan? Ai ko zaka shiga, zaka bari sai ya bacci ko? Da asuba ma kuma ba za ka bari ku haɗu ba. To Allah mai sama da ƙasa, mai wuta da aljanna, shi ne ya fi fushi da kai, shi zai fushi da kai kuma ka damu, kuma baka damu ba. Me yasa? Saboda za a baka wani ɗan abin duniya wanda ba za ka je kabari da shi ba. Muttalibun damma mri'in muslimin bi ghairi haqqin li yuhriqahu. Manzo Allah ce da kuma wanda yake neman jinin musulmai ba tare da haƙƙi ba, kawai don ya zubar da jinin. Kawai shi ba ruwansa, ya sai bindiga. Kawai din da ya ga musulmai sai me? Ya je ya kashe su ba gaira ba dalili. Wani a cikin mutanen da Allah subhanahu wata'ala ya fi fushi da su a duniya. Kaga dan uwa, ana karanta maka wannan hadisi ne sai da me? Kada ka yadda ka zama ga cikin mutane nawa? Mutane uku. Amma kuma an faɗa maka wannan hadisi kuma kai ka zama ga cikin mutane, ka zama dabba kenan. Dabba ce kana cewa kakki je, kakki je, kakki je, sai ta je. Kai yanzu an gaya maka wannan sai ka haddace ka riƙe. Duk inda za a yi, kar ka yadda ka shiga cikin mutane ukun nan. Dan na rantsa da Allah za ka rinka kanka a lahira. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattabi'unna sunana man kana qablakum shibran shibran wa dhira'an dhira'an. Manzon Allah ya ce wallahi al'ummarsa ba za su gushe ba sai ta bi duk wani aiki da mutanen baya suka yi, sai sun yi keke da keke. Duk wani abu da kasan al'umman baya sun yi, manzo Allah ya ce wallahi al'ummarsa a ƙarshen zamani sai sun yi wannan abu. Yanzu ka gaya mun, mene zunubi ne ka ji labarin shi a Kur'ani mutanen baya sun yi wanda ba ma yi? Mutanen Annabi Lutu sun yi me? Luwaɗi. Muna yi ko ba ma yi? Muna yi. Ka duba ga bala'i. Banu Isra'ila sun yi shirka. Muna yi ko ba ma yi? Mu shirka nan ma mai lasisi ne, malamai suke sa mata stamp sai da bala'i da masifa. Shirka mai lasisi mu muke yi. Mushrikan Maka sun bauta wa salihan bayi. Da Allah, akwai masu yi ko ba sa yi? Ɗan ɗarika, sufaye. Ka duba ga bala'i fa. Mutanen Annabi Shu'aibu sun tauye mudu. Da Allah, muna yi ko ba ma yi? Muna yi. Ka gaya mun zunubi ɗaya da ake a baya, mu har mun wuce ma. Har mun wuce. Dan mutanen Annabi Lutu luwaɗi kawai suke yi. Mu koyi me muke yi? Har da ma ɗigo mace ta nema mace saboda bala'i da masifa. Wanda yake nuna me? Mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da ka san an yi a baya, wallahi sai an yi. To shi yasa sai ka je kai karatu ka kare kanka. Lokacin da ga mutane suna abu, ka tabbatar cewa sabon Allah suka me, guje shi, ka bi tabbatinsa, kar ka yadda ka me ka faɗa ciki. Sai da a ƙarshen zamani mutanen banza za su fi yawa. Kamar inda musulunci ya fara, mutane nawa ka fara musulunci? Mutane uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq, Nana Khadija, su uku suka fara musulunci. Haka za a tashi a duniyar nan wanda suke musulunci wasu wuce mutane 20 ko 100 ba. Kamar yau kenan aka ce kawo musulmi yau cikakke wanda ya cika siffar musulmai, ya cika sunan musulmi, Allah da ƙyar ka samu guda uku. Da ƙyar. To musulmi nawa ne aka tare ka ce da Allah, bawan Allah, menene musulunci? Ya sani? Ka tambaye shi me musulunci? Wallahi bai sani ba.
Ka tambaye shi mai dagutu, zai ce wallahi bai sani. Kuma Allah ya ce baka shiga musulunci ka kafa cewa dagutu. Dole, to kuma wai baka san shi ba. In ka san musulunci, me yake warware musulunci bai sani ba. Amma ya san me ke warware alola, aikin banza kenan. Duk wanda ya je koya abin nawaqidul wudu, abin warware abin da suke warware alola, bai je ya koyi nawaqidul islam ba, wannan mahaukaci bai san me yake yi ba. Da alolanka da musuluncinka wanne ne a gaba? In musuluncinka ya warware ka je kai alola, me suna alolanka? Har ne ya alola sai me? Ka je ka koyi me yake warware musulunci so da ka tsira gobe kiyama. To yanzu kanshi musulmi bai san me musuluncin ba. Yanzu dan Allah, tsakaninku da Allah, idan mutum baya sallah a anguwa, kowa ya san baya sallah, kowa ya san baya sallah, dan Allah in ya mutu za mu sallan gawa? Ba za a masa ba. Me yasa? Saboda baya sallah. Amma tsakaninku da Allah, yanzu mutum ya mutu yana sallah amma yana shirka, in ya mutu za mu sallah ko ba za mu sa ba? Kaga tsabagen jahilci kenan. Shi yasa kullum mu abin da muke so mu yi, mu karantar da al'umma ma ka gane menene musulunci, mu kewar musulunci shine faradi na farko a kanka. Farilla na farko a kanka shine ka san meye musulunci, mu kewar musulunci. Kafin kana koyan suratul Fatiha kana hada da me nawaqidul islam. Shiga musulunci akwai mai sauƙi, haka fita yafi komai sauƙi. Da zai mutu yana shirka yana sallah, za mu masa sallah. Wannan ta'addan ma ya ce Allah ya ji kansa da rahama. To tsabagen jahilci, ba san addini ba. Wanda ya kamata a ce malamai sun mai da hankali a kai. Ko ina a karantar da mutum, kowa ya san yana kansa ga abin da ke warware musulunci, ga musuluncin, ga abin da ke warware shi. Ya fi ka san ga sallah, ga abin da ke warware sallah. Domin arne bai sallah, arne bai alola, arne bai wankan janaba. Kullum sai ga an damu, wallahi mutanen ƙauye ba su iya wankan janaba ba, ku zo mu haɗa matasa a je a koya musu wankan janaba. Allah saka da alkhairi. Ba shi ba ne a gaban ku. Gaya masa me abin da ke warware musulunci da musuluncin. In ba haka in koya mishi wankan janaba, aikin banza, arne yake wankan janaba sai me? A haɗa bin an je ƙauye ne a zaunar da su, a ce to kai ga musulunci kuma ga abin da ke warware shi. Ba karatu ya ƙare ba? Sai ya gode, ya ji daɗi, sai ya kiyaye. Kai kuma fa da kan sai ka ɗaura masa alula da sallah. An gama ko ba gama ba? Ka gaya masa da wankan janaba, shine ka masa gata. Amma gaji ka koya masa wankan janaba, bai san musulunci, bai san me ke ware shi ba, kai aikin banza ne, kai aikin banza ne, aikin banza kai. Kamar ka samu Emeka ne, ka ce Emeka zo koya maka da ake wankan janaba, to wani amfani ya masa? Dole a zo a karantar da mutane musulunci, a san waye musulmi waye kafiri. Dole ne sai an zo an yi wannan. Ya zama yaro yana shekara 7 yana koyon sallah ne, yana meme, ya san me ke warware musulunci. Kowa ya je ya haddace ya san su, kawai ka huta abinka. Lokacin da gana abu sai ka auna yana warware musulunci, eh, sai ka ce ba za ka yi ba. Shikenan, sai da me zaman lafiya. Dan in ka kuskura ka haɗu da Allah a ranar tashin kiyama kana mushriki, na rantsi da Allah in duk duniya gatanka ne ba za ka shiga aljanna ba. Na rantsi da Allah in ka yaron annabi ne ba za ka shiga aljanna ba. In mijinki annabi ne wallahi ba za ki shiga aljanna ba. Wanda na ce babanka shine limamin jama'a, aikin banza kenan. Ba aljanna za ka tafi wallahi. In yaronka annabi ne wallahi ba za ka je aljanna ba. To dan Allah, dan Allah, dan uwa, ka wai kanka lissafi, ka yi kanka lissafi. Wannan karatu kake so wanda za ka yi take musulunci da abin da yake goge musuluncin, ko kuma kullum a zo a ta tatsuniya, a ta baka labarin gwamnati ta sace kuɗinka kaza kaza, shi kake so? Duk wahalar da ka sha a duniya in ka mutu ba ya kare ba. Amma fa shirka bin ka za ta yi, bin ka za ta yi shirka. Shi yasa Allah a Qur'ani a ayoyi da yawa yake da jan maka kunni, kar kai shirka, kar kai shirka, kar kai da kai shirka. Duk bala'in da za a yi, ko za ka kwana ko za ka rayu ƙarƙashin rami ne, ka rayu ƙarƙashin rami, amma kai da shirka fa babu. Kowane ne ya zo ce a'a, ba za mu shirka ba, mu yi Allah shirka ba, kowace iri ce, da karama ce da babba ce, da mai lasis da wanda ba ta da lasis, duk ba za a yi ba.
Shi ne zaman lafiya. Kakka ga wai ka je ka yi demokradiyya wai ka ɓata mana rai ne, mahaukacin banza ne kai. Dan wasu suna tunanin wai suka demokradiyya kamar sun ɓata mana rai ne. Mu son ka muke yi, kaunan ka muke yi, shi yasa muke kiran ka ka zo kai addinin musulunci. Dan duk wani uzuri da za baka, uzurin aikin banza ne, a lahira ba zai maka amfani ba. Ka zo kai addini ka huta. Soyayya ne, muna son ka da rahama ne. Wallahi 'yan Najeriya, duk Najeriya, Allah ba wanda yake son ku da kamar da muke son ku da rahama. Na rantsi da Allah, wannan karanta wanda ake duk za mu yi muka ce a ga wanda za mu ɗauka. Mutane su zo su san addini, su zo su san meye shirka, meye tauhidi, domin su guje, domin su tsira a lahira. Innahu man yushrik billahi, Allah ya ce wallahi duk wanda yayi wa Allah shirka, faqad harrama Allahu alaihi janna wa ma'wahu an-nar. Allah ya ce wallahi na haramta masa shiga aljanna, kuma wallahi masaukin sa wutan jahannama. To da Allah, kai ɗan Najeriya, ka da masoyi irin mu? Kana da masoyi irin mu? Rahama ne ya zo fa ya same ka fa. Muka haƙura duk da abin da zai same mu kawai don mu isa maka da wannan addinin, don mu je lahira mu da kai mu shiga aljanna bi farin ciki. In ce wane na san ka a duniya, kai ne wane, alhamdulillah mu shigo aljanna, mu runguma juna mu dariya. Amma ka je ka buyan can, na rantsi da Allah, a lahira ka ce wane Allah ya tsine masa albarka, wal anhum la'nan kabira, su ma kuma su tsine musu albarka. To mai hankali ya ishe shi. In kana son gayya ne ku je, Allah ya kiyaye hanya. Manzo Allah ya ce hatta law dakhalu juhra dubbin tabi'tumuhum. Manzo Allah ya ce wallahi da za su shiga rami da wannan wata dabba ce tafi me sunansa, tafi kadangare girma, tana da wata rami da take shiga. Manzo Allah ya ce wallahi da sun shiga ramin nan ma sai mun shiga. Wannan mai tsananin nuna inda za mu bi su kenan. Amma yanzu har mun wuce su, wallahi mun wuce su. Yanzu ku duba bikinmu da ake yi, bikin 'ya'yan musulmai, ku duba ku da ake yi, wallahi mun wuce su, mun wuce su. In aka je wajen bikin arne, Krista, arna da ake bikinsu, me za a gani? Wata lafasu ne zai addu'a ko a ɗan shashagiya da sauransu a wuce. Amma mu fa, idan aka zo waƙa za a sa da rawa, ‘yan mata babu hijabi, ga maza a wajen, ai ta rawa, ai ta rawa, ai ta rawa, kuma an gama a ce Allah ya ba da zaman lafiya. Yanzu akwai wani shaidani da ya fito, wani mawaƙi yanzu. Yanzu gidan matan auren aka je biki sai ya sa wata waƙa, ba su da wuta ba su da aljanna, sai a sa kiɗa. Wai yana gaya manzon Allah ne. Saboda duk abin da ya gaya wa malami na sunna, manzon Allah ka gaya wa. Wai malamai sun zo sun ce kiɗa da rawa ba ke, wai shine aka waƙa ba su da wuta ba su da aljanna. To da manzon Allah kake, wala ba da malamai kake ba. Sai tsabagen jahilci yanzu ya kai cin fuskan mutuncin har addini za a zaga. Sai demokradiyya ta ɗaure muku gindi, kowa iskancin da ya ga dama. Addini za ka fito kana zagi, kai kana ganin ka kai ƙwallon shege ko? Fir'auna ma ya wuce. Fir'auna ya wuce, kai ma kuma haka za ka tafi. Malai ce wa manzo Allah ce kulna, sahabbai suka ce ya rasulullahi, ya manzon Allah, al-yahudu wan nasara, shin kana nufin al-yahudu wa nasara ne? Qala faman, sai manzo Allah ya ce in ba su ba to waye? Waye al'umma kafin mu? Su ne yahudu wa nasara. Duk kafircin da suka yi, duk abin da suka yi, shi za mu zo muna yi. Duk inda malaman sun kuma haka malaman masu koma. Yanzu malaman da nan yahudu wa nasara ba su bambanci. A ba su da bambanci. Malami zai kamo kan aya ya mata tafsirin da ya ga dama ya wuce. Da lallan kwasa ya canja ma'ananta don ta dace da me kuɗin da zai samu. Siyar da ayoyin Allah ake yi. Yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. Mu ma yanzu haka malaman suke. Da siyar a bashi. To tsabagen bala'i da masifa. Qala al-Munawi, wani babban malami da ya zo sharhi yake cewa wa huwa kinayatun an shiddatil muwafaqati lahum fil mukhalafati wal ma'asi wal kufri. Yake cewa wannan manzana da manzan Allah ya ce tattabu inna inna, manzan Allah yana nufi me tsanani Inda za mu saje da Yahudu wa Nasara, yadda duk abin da suka yi na saban Allah, duk abin da suka yi na kafirci sai mu yi. To ita wannan demokradiyyar da ake ta ihu a kanta, ake ta ihu har malamai suka sa mata stamp, wa ya kawo shi wai? Yahudu wa Nasara ne suka kawo ba. A Amerika ita ake yi, a ƙasashensu ita ake yi, domin kuma yau ma musulmi a ƙasarmu ita za a yi. Manzon Allah da ya ce mu saba musu, amma kuma ka ce a mu shiga mu yi kasa stamp. ثم إن هذا لفظ خبر معناه النهي عن اتباع. Da manzon Allah yake cewa za ku bi su, ba wai yana nufin ku bi su ba ne, tsanani ne wajen hanin cewa kar ya da mu bi su akan abin da ya saba wa Allah, abin da ya shafa al'adansu da saban Allah da suke yi da kuma kafirci da suke yi. Wa man'uhum min al-iltifati li ghairi dinil islam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu karkata mu kalli wani addini ba musulunci ba. Demokradiyya addini ce mai zama karan kanta, tana da me littafinta, tana da Qur'aninta, tana da me, tana da dokokinta. Ka je ka ɗauko constitution, ita ce dokokinta, tana da komai nata, addini ce mai zaman kanta. Manzo Allah ya hana ma mu kalla wannan addinin, amma kuma an ce mu je mu yi haddasa mata stamp. Dan Allah ka duba yanzu maganar manzo Allah za mu ko magana wanda suke cewa je ayi. Manzo Allah ce kan ma ka kalla, manzo Allah ce ka saba musu. Ba wani abu da Yahudawa suke yi face manzo Allah ya saba musu. Tasu'a da Ashura, manzo Allah ne ya saba musu. Ya zo ya same suna mai Ashura ko? Ya ce Allah ya da shekara mai zuwa za mu yi Tasu'a don mu me? Don mu saba musu. Waka duba addini ne ya haɗa mu da su, azumi ne, amma sai da manzo Allah ya saba musu. So da ba wanda zai shiga aljanna, ba wanda zai tsira fa, wallahi sai wanda ya saba wa Yahudu wa Nasara. Ba a musu biyayya, ba a bin su akan abin da suke kai nasu. Musulunci ya zo mana da komai, ba abin da muke buƙata a wajen musulunci wallahi. Amma ina san duniya, duniya malam ita ce kawai take hallaka wa'annan malaman. Duniya, san duniya, san girma, san matsayi, san a san shi, san a yi da shi. Shi ya gwammace ya saba wa umarnin manzon Allah. Sa'adu. Mala ya ce fa hadhihi ba'du adillati dalla ala wujubi mukhalafati ahli al-jahiliyya wa hummati tashabbuhu bihim. Yace wannan wasu ne daga cikin dalilai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da al'ummansa cewa a saba wa jahiliya, mushrikai da ahlul kitab, saba musu ake, ba a musu biyayya. Sai ce wa baqiya kathirun taraktuha ikhtisaran wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce sun rage da yawa, amma shi malam ya taƙaita ne saboda bai so ya me ya kawo su da yawa saboda ɗalibi ya amfana. Dan yanzu duniya zamani ya kai ɗalibai ba sa son karatu. Din da ɗalibi ya buɗe littafi ya ga shafi 1000, to ya rufe kenan. To shi yasa malaman da suka gane haka sai aka dinga yin littattafai shafi 300, shafi 500, sai da me ya dace da abin da me ya sa ɗalibi ya samu lokaci ya karanta. To za mu kawo hadisi na ƙarshe, ku duba da tsananin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake akan al'amarin cewa ba za a yi wa waye Yahudawa da'a ba, ba za a bi su akan abin da suke kai ba. Lokacin da wannan sura ta cikin aya ta cikin suratul Baqara ta sauka, malam yake cewa annal Yahuda kanu iza hadatul mar'atu fihim lam yu'akhiluha wa lam yujami'uhunna fil buyuti, fasala ashabun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam annabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Yahudawa sun kasance kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, idan mace tana jinin al'ada, tana haila, ba sa cin abinci da ita, kuma ba sa zama ɗaki ɗaya da ita. Kina fara haila, kina fara al'ada, kina fara period, sai su me? Sai su je su miki wani keji a waje, sai a ajiye ki. Ba a zama da ita, ba ta sai da ta girki a ci ba, Ta zama ƙazanta gabaki ɗaya. Yau wai su suka dawo suke ce mace wai za su ba su ‘yanci. Ki zo, musulunci ya danne miki ‘yancin ki, za mu baki ‘yanci. Ai musulunci ya kaza ya kaza, ka ji tsinannu. Jiya fa su ne in tana al'ada ba sa zama da ita. Haka za a je a mata keji a kulle ta har sai ta gama al'adan kafin ta dawo cikin su. In ta yi abinci wallahi ba za a ci ba. Ba sa ku zuwa kusa da ita kwata-kwata. Amma musulunci ya zo ya share wannan, amma da yake baki san me ke miki ciwo ba, kin zo kina kallon wai Yahuda su za su kwato miki yancin ki. Wai musulunci ya ƙwace miki yanci, subhanallah. Kai, Allah ya sauke. Sai wasu suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi. Fa anzalallahu ta'ala wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Da suka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da wannan aya. Yake cewa suna tambaye ka game da me al'ada. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa shi wannan jinin al'adan wani ƙazanta ne, wato wani cuta ne. Fa'tazilun nisaa. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa ka ƙaurace wa mace lokacin take mai al'ada. Idan mace tana al'ada, namiji ba zai sadu da ita ba, amma za ta yi girki ya ci, za su kwanta a gado ɗaya. Amma Yahudawa su me suke yi? Koranta suke yi. Kun ga sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya saba musu. Addinin musulunci addinin tawaye ne, ba a bi. Addinin musulunci ya fi ƙarfin yabo wani, sai dai kai ka bi addinin musulunci, amma wallahi ba zai bi ka ba. Wannan shine musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaji ya ce abu Yahudu wa Nasara, ba musuluncin manzon Allah yake ba. Wani musulunci can ya ɗauko, wani addini can yake ba na manzon Allah ba. Shi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a bin kowa sai Allah subhanahu wataala, sai sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ila akhir al-aya, zuwa ƙarshen aya. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam isna'u kulla shay'in illa nikah. Manzo Allah ce idan matarka ta al'ada za ta kawo maka ruwa ka sha, ta kawo maka ruwan alola, ta kai maka ruwan wanka, ta kawo maka abinci, in ma a baki ta baka ta baka. Manzo Allah ce za ku yi kwanta a gado ɗaya, amma sharadi ɗaya shine me? Ba za ka sadu da ita ba. Fa balaga zalikal Yahuda. Yahuda sai wannan labari, wannan aya ya kai musu. Tsaya ku ji suka ce, faqalu, sai suka ce ma yuridu hadha ar-rajulu. Wannan mutumin fa ba abin da yake so, an yada min amrina sha'an illa khalafna fihi. Suka ce wallahi wannan mutumin duk abin da muke shi burin shi kawai ya saba mana. Kaji addinin manzon Allah. Duk abin da bai gude yake yau da jiya saba mishi aka ce kai. Demokradiya nasu ne, saba za a yi, ba shiga za a yi ba. Ba za a yi ba, mu muna da yanci, muna da izza a addinin musulunci. Izzar mu na musulunci ya fi mu addinin wani wallahi. Dole addinin musulunci za a zo a yi. Ba wani wanda za mu kawo wani addini ya ce mu bi shi ko mu shi compromise, wai a sassauta saboda wani bala'i ko wani zai kashe ko duk abin da za ka yi kai kai. Na rantse da Allah. Ba ran da za ga mun bi addinin Yahudu wa Nasara, ba ran da za ga mun bi addinin ƴan ɗarika, ba ran da za mu bi addinin ƴan Shi'a, ba ran da za mu bi addinin ƴan ƙalaƙato, ba ran da za mu bi ƴan addinin ƴan a shiga a gyara. Har abada ba za mu bi wannan addinin ba. Mu tawaye manzon Allah ya koya mana. Kawai duk wanda ba zai musulunci ma ba za mu bi shi ba, shikenan kawai. Yahudawa suka ce kai mutumin nan fa ba burinsa kawai ya saba mana. Kaji fa shine burin manzon Allah. To ya kai aka yi da sunan musulunci, wata da sunan malinta, kuma kake bin muwafaka na Yahudu wa Nasara. Ya aka yi haka? Ina karatu, ina ilimin yake, ina hankalinka ma tukun za a fara tambaya. Manzon Allah ya zo ya saba musu har Yahudu wa Nasara suke complain. Shi yasa mun duk duniya duk inda ka kai mu, na rantsi da Allah ba Yahudu zai ce wannan ba namu ba ne. Ba Nasara zai ce wannan ba namu ba ne. Dan ɗarika zai ce wannan ba namu ba ne. Dan Shi'a zai ce wannan ba namu ba ne. Dan Izala zai ce wannan ba namu ba ne. Dan mu mun rantse da Allah addini za mu yi 100% kuma ita za mu karantar. Kuma la ba tsoron abin da muke ji. Ka dai ji mana tsoro mu, a'a, ka dai ka ji tsoron haɗuwanka ga Allah. Mu wannan za mu karantar. Sai mun saba ma Yahudu a komai da ka sani. Duk abin da ya shafi addinin Yahudawa, in dai sunna ta zo ta ce a saba musu, na rantse da Allah sai mun saba musu. Ko za su yi mana ruwan wuta, wallahi sai mun saba. Ba ran da za mu bi wani Bayahude ko mu bi wani mushriki arne ko wani jahili, wallahi ba ran da za mu yi wani addini. Wannan shine addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faja'a Usaid bin Hudayr wa Abbad bin Bishr Faqala ya Rasulallah, wannan sahabbai guda biyu suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce masa, innal Yahuda taqulu kaza wa kaza. Yahudawa fa ga abin da suke faɗa, sun ce kai ka zo ka saba musu ne fa, ba ka ɗaga musu kafa, duk abin da suke sai ka ce ayi aka san sa. Manzon Allah ba, ina masoya manzon Allah suke? Ko a baki ne? Ina Ahlus sunna suke? Ina alkitabu wa sunna? Shi sa ta yadda kun kasa ne sun gane wa'annan masu yin alkitabu wa sunnan ƙarya ne, ƴan uwansu ne. Kai, ba wanda zai iya kitabu wa sunna a Najeriya, duk ba za su yi, duk ƙarya suke. Kitabu wa sunna wajen da zai mora ne zai yi, wajen ba zai mora ba, ba zai yi ba. Eh, sai ka ji mutum ya ce yana karatu, ya ce amma in ya ga taɓa masa abincinsa sai ya daina. Tsabagen jahilci. Karantarwan zai yi, amma wanda za ta taɓa aljihunsa ba ko ya taɓa abincinsa ba, ba zai yi ba. To shi wancan da kai Allah bai buƙata, shi wancan da kai Allah bai buƙata. Shi addini ko kai shi gabaki ɗaya ko ka bari gabaki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Qur'ani bai da wani ɓangare ya ba wani ɓangare ba. Manzo Allah Qur'ani ya kanta gabaki ɗaya, sahabbai Qur'ani suka kanta gabaki ɗaya. To wannan sahabbai guda biyu sai suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bashi labari, suka ce fala nujami'uhunna, kuma sa so su guluwi, suna so su me? Su guluwi. Wata nuska ce ta zo afala, wannan fala ce. Suka zo suka me? Suna so su guluwi. To manzon Allah, tunda kana kwaɗayi, kana sha'awan saba musu, to mu dinga amfani da matan a haila mana. Fataghayyara wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai fuskar manzon Allah ya canja. Kun ji, muna yin addinin ba tare da guluwi ba. Duk abin da aka ce ba haram ba ne, ba za mu ce haramun ba. Duk abin da ba a haramta ba, za mu haramta ba. Mu ba muna yi mu wuce iyaka ba ne, inda musulunci ya ce mu tsaya na muke tsayawa. Wannan sahabbai sun so su wuce me? Sun so su wuce iyaka ne. Suka ce to tunda haka ne kawai mu dinga saduwa da matan mana. Kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata rai. Ka ji fa, ba fa shirka aka ce za a yi ba fa, amma manzo Allah ya bata rai. Wani abu da za a yi ne ake ganin cewa manzon Allah zai so, amma manzon Allah ya bata rai, domin shi manzon Allah bai addini sai da umarnin Allah. Mu koyo ne mutane suke addini da umarnin malamai. Firi huɗu nan fa ba shi a musulunci, musabaka ba ta a musulunci, saƙon Qur'ani ba ta a musulunci. Amma kullum in za a yi maulidi sai ga wa'annan munafikan malaman sun fito, maulidi kaza, maulidi kaza, maulidi kaza. Amma kuma an zo shekara ya zo ya yi musabaka, kuma ka tambaye shi me yasa aka maulidi, ai babu hujja. Musabakan ka akwai hujja ne? Saƙon Qur'anin ka akwai hujja ne? Ko inda rikun ka daina shi za inda rikun sun gane yin iska ne ma duk ɗaya kuke da su, shi za ba su damu ba. Wallahi yanzu inda riku ba sa shakkan duk wani mai kiran kanshi Ahlus sunna a ƙasar nan, wallahi ba wanda suke shakka. To da su san za mu gama zage zage, za su gama zage zagen kansu a masallaci ne sada ina a Abuja tare. Yanzu babban mahaduwa za su yi. To ta yaya za su ji shakkan ku? Ta yaya za su ji tsoron ku? Ai shi mai saban Allah yana shakkan ka ne in ba ka yi. Yanzu kana da aboki yana shan giya, sai kai ma ka dinga bin shi kuna sha, za ka yi masa wa'azi? In kai zai ɗauka? Ha, sai da me yasa? Dukkan wanja ce. Yanda rukuyin sun gane, ka je gama hayaniyanka, Tijjani ya ce kaza kafirci kaza kaza, kwada da Abuja ku ci abinci ku kwanta waje ɗaya. Tsabage lallacewa da hatta zannana, hatta zananna an qad wajada alaihima. Da suka gani da bacin ran manzan, shi manzan Allah fa in kai masa abu iya shi sallallahu alaihi wasallam zai iya haƙura. Amma in ka taɓo abin da ya shafa umarnin Allah, ko kai wane, sai manzan Allah ya ɓata maka. Kai haka kake? Haka kake kai? Oh, kai an taɓa sunna an yi an shirka yin abin da za a yi lafiya da, amma aka taɓo ka fa, aba, kowa sai ya san an taɓo ka. Aba, ba haka ba ne, ka dinga fushi da fushin waye? Fushin Allah. Ya zama lokacin da kana fushi an taɓa Allah ne. Wannan shine mai hankali, mai cikakken hankali. Amma wanda ya dinga fushi kawai dan an masa ba Allah aka wa ba, ya ta yawan fushi, ba laifi ba ne. Amma kai kar a da maka shaida. A ga lokacin da za a shirka zaman lafiya kake, amma lokacin da za a yi taɓa kafa ba ka zama lafiya. Kamar yan ɗariƙu kenan ai. Yan ɗariƙu ya sun ce duk abin da za ka yi ka je ka yi, in baka shiga gonar su ba ruwansu da kai.
Wai in baka taɓa shehunansu ba, ba su taɓa ka ba. Amma in za ka zagi Allah, ka zagi manzon Allah, ba ruwansu. Ka duba ga rashin hankali. Fa kharaja fastaqbalahuma hadiyatun min labanin ila nabi sallallahu alaihi wasallam, fa arsala fi atharihima fasaqahuma, fa arafa an lam yajid alaihima. Sai suka fita daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Can sai aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nono. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta ba saraka. Manzon Allah bai cin sadaka, sai dai ya ci kyauta. In ka kai manzon Allah ka ce manzon Allah ga sadaka, ba zai ci ba. Amma ka kai mishi kyauta fa zai ansa ya ci. Sai ya kira su, sai aka ba su suka sha. To sai a gane bai fushi da su ba. Akan me? Akan saba wa Yahudawa ba. Amma kai zaka mun bari ka ce wai addinin Yahudawan shi za a yi, in ba addinin Yahudawa ba wanne za a yi? Allah ya kiyaye na gaba. Wannan bala'i ya riga ya faru. To a nan za mu dakata in Allah ya yarda. Gobe insha Allah za mu shiga cikin littafin mu fara karatu. Abin da faɗa dai Allah ba mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Na'am.
Mutanen wanda kace za su riƙa kashe musulmai mutane a wannan hadisi.
Mutane uku da Allah yake fushi da su shine wanda kawai zai je ya ɗauka makami ya kashe musulmi ba tare da haƙƙi ba. Kamar ɗan ta'adda kenan ai. Kawai yanzu kawai ka ci ka ƙoshi, ko sai ka ɗau bindiga, duk wani musulmi da ya ga a hanya sai ka me? Sai ka bindige shi ko ka kashe shi.
Amma kamar Shekau.
Na'am?
Kamar Shekau ba.
Shekau ai abin da Shekau ya yi a musulunci, ni a nawa ganin ko Fir'auna bai irin ta ba. Ko Fir'auna bai irin ta ba. Fir'auna da ya shiga kashe mutane, wa ya kashe?
Al'abana.
Maza ya kashe ko? To shi Shekau da ya tashi kashe mutane ya kashe?
Mata.
Mata da maza da jarirai da yara da waye da waye. Wannan ba addini ba ne. Ba inda ka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam addini ya je ya kawo mutane ya kashe su, a'a. Wannan ra'ayin Shekau ne, wannan ba addinin musulunci ba ne, wannan ba jihadi ba ne. Jihadi a musulunci shine ai gaba da gaba da waye? Da kafirai, kuma a samu namiji da namiji, tsoho da mata da yara manzo Allah ya hana a kashe, in dai ba makami suka ɗauka ba. To wanda kai ka sa musu bam a masallaci da coci da kasuwa, makami suka ɗauka? A'a, ai ka fito kirikiri ne, inda gaske kake layi ake ja, arna su fito, musulmai su fito a buga, shi ne jarumi. Amma wancan abin da kai ai ba shi da alaka da musulunci, ba shi da alaka da musulunci. Duk wanda ya karanta sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ga wannan kazantar ba. Ga wannan kazanta ne, ba addini ba ne. Na'am. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.